Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Hukumar Amurka ta matsa lamba dai akan dai sai ta ga hukumar Najeriya ta damƙo mata Abba Kyari akan zargin da take masa na harƙallan damfara. 'Yan sandan Amurka sun tattara ƙarin shafuka 2,707 da wasu bayanai masu nauyin data 2,300 na hujjoji akan shi Abba Kyarin da ake zargi. Gwamnatin Amurka ta taso jajirtaccen ɗan sandan Najeriya da ake kira Abba Kyari a gaba domin ganin an damƙa mata shi a hannunta ta hukunta shi. Kwanan nan mahukuntan ƙasar na Amerika suka kammala tattara hujjoji a kan zargin da ake yi mashi Abba Kyarin. Da shi shafukan suka kai tulin shafuka 2,707 a matsayin wani ɓangare na gabatarwa a kotu. Da hujjojin cewa Abba Kyari ya haɗa baki da 'yan damfara su Rumos Aziz, wanda aka fi sani da Hushpuppi, suka damfari wani Balaraben Qatar dalar Amurka miliyan 1.100. Kuɗin da sun kai naira miliyan 500 na kuɗin Najeriya. Sauran wasu tulin hujjojin da 'yan sandan Amurka suka tattara sun haɗa da har da maganganu da rubutun saƙonni da tulin hotuna da gaba ɗaya nauyinsu ya kai MB 2,300. Masu gabatar da ƙara a Amurka da su ma waɗanda ake tuhumar su uku sun amince a ɗaga shari'ar da watan Oktoba shekara ta 2011 da 21 zuwa watan Mayu shekara ta 2022 domin kowane ɓangare ya ƙara kimtsawa. Masu gabatar da ƙara sun nemi a tura shari'ar gaba domin su sami wadataccen lokacin gabatar da ƙarin hujjoji, ciki har da wasu da aka samu daga ƙasashen waje. Akasarin hujjojin da suka kai na nauyin data 2,300 da masu gabatar da ƙara a Amurka suka ƙara samu, duk da saƙonnin bayanan ne da suka riƙa shiga da fita tsakanin lambar waya da Abba Kyari da Hushpuppi ta WhatsApp. Sannan kuma akwai maganganu da jami'an tsaro suka caccafka a wayar iska waɗanda aka riƙa yi tsakanin Abba Kyari da shi wancan Hushpuppi ɗin. Sannan kuma sun bayyana cewa nan da makonni 2 za su gabatar wa kotu da wasu hujjoji har shafuka 6,773 nan da makonni 2. An zargi su Abba Kyari da haɗa gungun 'yan damfara domin su aikata damfara, hannu dumu-dumu wajen karkatar da kuɗaɗe, satar kuɗaɗe tuburan muraratan. A yanzu dai za a fara shari'ar mutum uku da ke tsare a Amurka, shi kuma Abba Kyari da wasu mutum biyu mahukuntan Amurka na cikin cigiyansu. Waɗanda ke tsare a kurkukun Amurka amma an ba da belinsu mutum uku ne 'yan Najeriya amma mazaunan can. Sun haɗa da Ruƙayyat Fashola, Bilatito Abioka, sai Yusuf Aniyoshi. Amma An bayar da belinsu kuma ba su da hanyar guduwa daga Amerika. Attorney General na Amurka Coldon Shobaki ne ya sa wa takardar amincewar a fara shari'a cikin Mayu shekara ta 2022. Lauyoyin waɗanda ake zargin sun haɗa da Edward Robinson, Daniel Nardone sai kuma Lakeisha Monique Dorsey. Sauran waɗanda mahukuntan Amurka ke ƙoƙarin kamawa sun haɗa da Abba Kyari, Abdulrahman Juma da kuma Kelly Chibuzo Vincent. Abba Kyari ya shiga wannan tsomomuwar da ta aika da ta kai aka dakatar da shi kuma aka kafa masa kwamitin bincike bayan an same shi da harƙallar kama Chibuzo ya tsere Chibuzo da ya tsare tsakanin Nuwamba shekara ta 2019 zuwa Afrilu shekara ta 2020. Abba Kyari dai an zarge shi da haɗa baki da Hushpuppi ya kama Chibuzo ya tsare, har Hushpuppi ya yi nasarar damfarar Balaraben Qatar. Hushpuppi ya sa Abba Kyari ya tsare Chibuzo don kada ta gulmata wa Balaraben cewa damfara ce ake neman shirin a yi masa. An tsare Chibuzo saboda ya raina kuɗin da Hushpuppi ya bashi a matsayin kafin alƙalami na damfarar da aka fara karɓa a hannun Balaraben. A kan haka ne ya ji haushi ya yi barazanar zai tayar da ɓallon komai. Shi ne Hushpuppi ya sa Abba Kyari ya tsare shi yadda ba zai samu damar kiran Balaraben a waya ba, balantana har ya sanar da shi. A ƙoƙarin da Kyari ya yi na wanke kansa a shafinsa na Facebook bayan da asirin ya tonu, Abba Kyari kansa ya yi iƙirarin cewa bayan ya tsare Chibuzo ya gano cewa ba kashe iyalan Hushpuppi ya yi ba, barazanar ya gano cewa ba kashe iyalan Hushpuppi ya yi barazanar yi ba, kamar yadda Hushpuppi ɗin ya sanar da shi. Abba Kyari ya rubuta cewa ya gano Hushpuppi da Chibuzo abokan harƙalla ne kuma sababbin harƙalla ce ta sa Hushpuppi ya sa shi ya tsare Chibuzo. Sai dai kuma bayan gano wannan ƙwambosuwan ne, maimakon Abba Kyari ya rubuta rahoton neman a kamo Hushpuppi, shi ma saboda ɗan damfara ne, sai Abba Kyarin ɗin ya riƙa mu'amala da shi har guza ya koma abokin damo. Wannan shine labaran namu a taƙaice.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24.
Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.